Ga damben nan tsakanin mai ƙarfin sojan Gyallu da Dogon Sani. Mai ƙarfin sojan Gyallu daga ɓangaren Gurmada, Dogon Sani daga ɓangaren Jamus.
Damben da an ka ɗora ne jiya na kuɗi 20,000 wanda adda kuɗin yasa, kai da baka da su sai kai ta mamaki. Kuma saboda ba don amfani ne shi kaɗai ba, don amfani 'yan kallo kuma irin su muka so. A jira ya haƙuri. Muna so a sanar da abin da an ka sa ne kowa ya gane abin da aka yi haƙuri. Za ka ci gaba da sanarwar damben. Wannan damben shine mai gida ya sa 20,000 jiya ya gadare ya ce amma a yau za a buga shi. Don haka duk ba wai a ce wanda ya buge bana da kaza, a dai dambe kowa zai samu amfani daga cikin damben. Ubangiji Allah samu goma iri ne. Idan ya zo yana ɗan ɗorawa tun da dambe yanzu ya zama sai an ɗora, ka ci gaba da sanarwar dambe.
Ga damben nan ana bugawa tsakanin Dogon Sani da mai ƙarfin sojan Gyallu. Ga ka ga Dogon Sani ranar Lahadi mai zuwa kuma kana tare da Alasan a nan gidan.
Wani gemu naka da wasu idanu ka ciki, ni ne sarkin fada, tula Dogon Sani.
Damben sojan Gyallu, mai ƙarfin sojan Gyallu. Dogon Sani. Dogon Sani.
Ya kawo mamaya. Mai ƙarfin dogon Kyallu. A shi ne daga ɓangaren Gurmada. Dogon Sani shi ne daga ɓangaren Jamus. Su ne ke ɗauki ba daɗi a wannan gidan damben Ali Zuma ɗan Yabo ga masoya. Ɓangaren kudu Gurmada da Jamus ga masoya masu ƙaunar mu, masu ƙaunar sana'a da muka yi. Yawa aiki baya zuwa fara a bari ko iya ya huta. A yi da kyau, a yi da yawa, aiki sai mai gona. Yawa. Kowa na kawo farmaki. Kowa na kawo wani farmaki. Sai dai Allah ya kiyaye. Irin wannan damben ma kila ma ba mamaki Lahadi a samu shi. Yawa, saboda kowa na da supporter. Alhaji Umar Baba na Marafa. A ai ma barka da kawo na lafiya bayan na ga shaki shau. Ga dambe nan. Ga dambe nan. Ga dambe nan. Targaɗe rauni kara, Allah shi kiyaye. Faɗuwa ya zuwa doki dangana ba za ta da wanda ke tsaye. Sai haɗe mai kai sai wani ɗan teburi da ya buɗe na kayan sanyi.
Ga damben nan an dawo. An sha ruwa an dawo.
Ya ban magani wurin mai tireda na bakin hanya na kusa ga mai sai da tuwon dawa. Mai kwantina kusa ga mai kwantina POS, in kana son maganin sanyi ko na zafi, Musu Babu Kano ya ban magani wurin wannan kwantina ta kusa ga mai POS. Idan ka zo za a baka maganin zafi da na sanyi. Ka ba da kuɗi a baka ka sha. Kuma dambe ɗan abu ne.
Duk dai kuna da ƙarfi. Duk dai kuna da ƙarfin bugawa.
Wallahi kowa na da ƙarfi, babu wanda ya faru wani. Eh, sai dai Wani ya faɗi.
Hassan na Usaini.
Eh, na tsaye.
Mai so ya sai stadium ya tsinto robobi.
Gaskiya ne.
Boxer ta hana, boxer sun ka hana shi. Eh, ya ce wallahi ga ya sani ga da buga.
Daga sani.
20,000. 20,000. 20,000. A riƙe hannu a taso a rufe. 20,000. 20,000 Nigerian money. 20,000 Nigerian money. 20,000. 20,000. 20,000. Mai sa salato ya ƙara ma salato yana ina? Shi ko zai yi. Yanzu wani dambe za a sanarwa daga bayan ga dambe. Daga baya ga wani dambe wani za a sanarwa. Ko dambe aka, ko dambe aka mangare
Wallahi ya bi.
Mangare.
Wallahi ya
Mangare.
Wallahi ya buge shi. Ya biyo shi ya faɗi. Wallahi ya buge shi, ya buge Dogon Sani. Wallahi dambe ya buge Dogon Sani mai ƙarfin soja. La ilaha illallah. Wallahi dambe ya zo da matsala. Mai ƙarfin sojan kyalle ya buge Dogon Sani. Ga shi nan ana zagaya da shi.
Kun nausa shi. Ba ku rabon ku, kun ba ku rabon mu. Haka muka san yan dambe, in sun samu su zo su ma mawaƙa. Ba shi sai godiya ga Alhaji Babba.
Ga dambe nan tsakanin Bahagon Matawalle da Garkuwan Dogon Sani. Garkuwan Dogon Sani shine ga can
Babban yaro, kyawun
mai babbar cinya. Bahagon nan Matawalle shine Bahago, duka dai hagu-hagu ne.
Sai dare ya kama yau dambe an ka fara buga shi kuma ba ƙarya ne. Ai kuma ba ƙarya ga 20,000 ya ba da. Kuma bayan ya sa 20,000.
Yaran nan ba garkuwan Bahagon Dogon Sani. Gashi nan kaga damben ne ko? Subhanallahi. Wannan dambe ga ta nan dai haka ake buga ta a gidan damben Ali Zuma daidai.
Sun yi fele.
Ga dambe nan tsakanin Bahagon Matawalle da Garkuwan Dogon Sani.
Ka yi fele. Sai ka kwashe kayanka. Eh, dan Matawalle, kana da mai gida mai kwari da zon ka wuce ban gane ka ba, duk kayanka sun yi baki, nace alheri ne. Ne ka bakin mai na daga gare ka, nace ka kwance cikin tirela kenan. Injinin tirela ya yi ƙwarfin kwancewar yaro, injiniya ne mai zaman kai ne. Ga dambe nan wanga shagon Sani gidan ɗan Kande ne ko? Kitittiri mai ƙarfi.
Oke, shagon Sani gidan ɗan Kande duk ɗaya da ya da Dogon Sani.
Babba na Alhaji babba na Muhammadu za ta haihu.
Garkuwan Dogon Sani, shagon gidan Sani gidan ɗan Kande duk ɗaya ne.
Ka san zama zuci
Tunda duk family ɗaya suka fito.
Mun haga mai da shi stadium. Ka san masu kuɗi ga cin nama.
A buga, a buga, a buga.
Sai dai ya ci zogala. Eh, ya sai kire shi cikin mu guda ya ce a yanka mana wanga. Eh, dan Matawalla ka kai farmaki, amma yaron nan akwai ƙarfi. Tsakani da Allah akwai ƙarfi. Eh, sai ka gama da dubara. Mai kamfanin motoci mai gurma da Ahmed, Allah ya karo promotion da kuɗi. Eh, na Garba Abubakar Sadiku na tare da soja na Alhaji. In ka ji ba daɗi kwanta, dan Matawalle mai da hari, mai da hari dan Matawalle. Mai da hari dan Matawalle bai kai ba, bai da hari bai kai ba, akwai saura. Eh, kun san ba mai rabon dambe.
La ilaha illallah.
Da ka ji ya ka
Lalle wancan bai san damba ba.
Yawwa, ya ɗaga ma hannu.
Wannan kai dan Matawalle.